Da zaran an taso daga sallar Idi, bayan liman ya riga ya yanke nasa rago, zuwa gida ke da wuya magidanta kan dukufa wajen aiwatar da tasu layyar. A ko'ina jama'ar unguwanni kan fito da nasu raguna zuwa wajen yanka a bakin ƙofar gidajensu ko kuma a wani balbali na cikin tsakiyar unguwa. Bayan yanka ragunan, mahauta 'yan nagada, wasunsu ma 'yan shige, na zama a sahun gaban matakin farko na aikin gyaran naman layyar.
Albarkacin sallah wannan talayya, bakin aikin feɗe-feɗe ne muke yi, mu feɗe rago ko maraƙi, mu soke shi, mu tada shi tsaye. Kuma ga ini kamar in sun samu ne yan ga aiki, muna iya mu heɗe kamar rago 15 hakan ga. Kamar ga ini gaskiya mutum yana iya samun, ina iya samun kamar jaka 60 haka ko jaka 50 haka.
Bayan kammala hiɗa tun a ranar sallah, wasu magidantan kan datsa naman tun a ɗanyensa, kana su soya shi, a yayin da wasu ke da al'adar gasa ragunan nasu da farko kana su biyo da suya daga baya.
To mu dai al'adunmu wanda muka gada ga uwaye da kakanni ba mu yadda su ba har yanzu, duk da muna cikin maraya. Wannan gishi yana da mahimmanci gare mu, ko da yake kowa da al'adar shi. Akwai inda in an yanke dabbobin, wato datse su nan ake take yanke a sadata. Akwai inda wato sai an yi wannan gishi. In aka yi wannan gishi, dabba sai ta kwan. In ta kwan wansa yake, kuma wata rana ce musamman ta raban nama.
Matasa majiya ƙarfi akasari dai su ne ke a sahun gaban aikin gashin raguna a sallar talayya a gidajensu. Aikin da ke ɗaukar awoyi da kuma ke buƙatar kulawa ta musamman da kuma ƙwarewa.
Da farko dai muna fara yin rami, dan dogon rami, tunda mu bana gashin namu ba irin na itace bane ba, da gawayi ne muke gashin. Muka yi dan rami haka mai dan tsawo haka, sai mu kawo gawayi mu zuba. In ya so sai a sa itace, a kawo raguna kamar yadda dai kuke gani haka, sai a giggita raguna, sai a tada wuta. To in ya so a hankali a hankali suna gasuwa.
Mataki na gaba na aikin naman layya bayan hiɗa da gashi shine na soya naman, wanda shi kuma iyaye mata ne da kuma 'ya'yansu 'yan mata ke kula da shi a cikin gidaje, musamman ma washe garin sallar.
Mu da mun mata aikin mu kenan, aka kare yanka aka kawo, mu samu mu yayyanka, mu soya, a hudda hanji, a hudda sauran aiki. Bayan an kare aikin hanji kuma akwai daddatsa nama da sa a yi sadaka. Kuma bayan shi mu mata aikin mu mu yayyanka shi, bayan an sadaka da shi saura kuma a soya shi a yi shi.
Kamar yadda dokokin addinin Islama suka tanada dai, magidanta waɗanda Allah ya baiwa damar yin layya kan raba wani kaso na naman nasu ga makwabta da 'yan uwa da kuma almajirai da sauran marasa galihu.
A musulunci duk wanda Allah ya yarda ya ba su iko ya yi layya, to sai ya godewa ga Allah. Layya abin kada da in gaya ma za a iya raba kama uku. Nama ɗaya ka ba iyalinka, ɗaya ka ba sadaka, ko in ce biyu ma ka ba da sadaka. Ai wannan alheri ne gare mu. In ko kaga in ka kasha kama uku kaga bai yi ba ga yara, to sai ka kasa kaman biyu.
Akan karkare aikin naman layyar dai da gyaran fatu da kuma babbakar kanu da kafunan raguna waɗanda ake yin malku da su. Iyalai dai kan kwashe kwanaki, wasunsu ma makonni, suna gurguran naman layyar nasu sannu a hankali.